أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hasken Alƙur'ani, wanda kuma bi iznillah shine shirinmu na ƙarshe a wannan shekara a watan Ramadan mai albarka, da muke bayanin shimfiɗar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wadda ta kai mu ga shirin da ya gabata muka fara karanta muƙaddima ta maslakin shi Al'alamatu Tabataba'i a tafsirin sana Almizan da ya yi a matsayin babban mahangarmu a wannan shiri ɗin. To, ba da ɓata lokaci ba za mu ɗora saboda mu samu damar ida abubuwan da muke tsammanin za su isa a wannan shiri ɗin, mu rufe tabarmar shirin insha Allah. Muna maganar zamanin tabi'ai an fara tafsiri, ko mu ce bayan sahabbai, tabi'ai da suka biyo baya suke tafsiri. A zamanin su an samu wani abu da ya faru, shine lokacin shigowar Isra'iliya cikin manzumar tunanin musulmai. To, abin da suka gawo suke kaga lokacin da suka zo sun yi, Yahudawa suna bayani wa Larabawan musulmi cewa ai ga yadda bayanin halittar sammai da ƙasai ya zo, ga yadda ake kaza, ga yadda kaza ya faru. Muka ce sun zo ga wani abu kamar da makaranta abu da alama ke faɗa cewa abin ya kai su ga bayanin atharatul anbiya, sun fara bayanin kurakurai ko matsalolin annabawa, matsalolin da annabawa suka samu a littafansu. Wata harifil kitabi, to kaga da bayanan so jirkita littafi. Dama su Allah ta'ala ya mana maganar su, ya ja musu kunne, yana ta mana magana cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sun jirkita littafin da aka ba su. Wani gobe ce mana ma suna ɓoyewa abin da aka saukar na Attaura da Injila, ba sa bayyana shi. Bayan nan ma kuma suna saddu an sabilillahi. To waɗannan yanzu sun zo sun shiga musulunci, sun zama malamai da ake ba su membari su zauna su yi bayani wa mutane na addinin na ilmomi, bisa la'akari da cewa su tsaffin masu alaƙa da littafin Allah ne. Shi yasa waɗanda suke ta zauna su ta sauraron karatun da suke badawa. To irin waɗannan bayanan sun shigo cikin manzumar tunanin musulmi da bayanansu da ƙwaƙwalansu, wa ashiya ukhra, har ma da wasu abubuwa daban min hadha nau'i da suka shafi irin wannan. Wa qad kana yujadu ba'du dhalika fil ma'thur an as-sahaba min at-tafsir wal bahth, wal bahth yastawjibu shuyu al bahth al kalami. To wannan sai ya jawo wancan abin ana dan samun tafsir bil ma'suri, ana kuma samu a cikin tafsirin sahabbai suka yi irin waɗannan bayanan jifa-jifa, saboda ai sahabban suna nan suka koyar da tabi'ai, to tabi'an suna nan da waɗanda suka saura jikin sahabbai. To wannan batutuwa da suka shigo addinin musulunci sai zama sun shagaltar da mutane, suka jawo faruwar abin da ake cewa ilmul kalam. Ya ce wal bahthu yastawjibu shuyu al bahth al kalami, wannan yana jawo, shi ya jawo bahasin ilmul kalam ya zama ya yaɗu a cikin musulmi. Yaushe? Amma ba'da nabi sallallahu alaihi wa fi zamanin khulafa'i bi ikhtilat al muslimina bil firaq al mukhtalifa, saboda musulmi sun haɗu da mabambantan kala-kalar firƙoƙi. Mun ce Yahudawa sun shigo, Nasara sun shigo, da sauran tarkacen mutanen da suke a gefe. Musulunci yana faɗi, suna ta shigowa. To kowanne ya shigo da khalfiyat ɗinsa, background ɗin ƙwaƙwalwarsa, da abubuwan da yake da su a tare a ƙwaƙwalwarsa na tunani na addinin da ya baro.
Wannan mai yahudanci da ya samu musulmi sun ba shi gurbi yana zakalkalewa ya magana, sai yake faɗan abin da yake so, saboda ai ba wanda ya tabbatar ya aka yi kowa da kowa ya shigo. Wannan ita ce matsalar mu babba. Lokacin da mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu, ya zama musulmi da kowace niyya ya faɗa, kuma wannan baka da haƙƙin ka raba shi da musulunci. Amma kuma shi da niyyar da ya shigo musulunci da ita zai aiki. Wannan ya sa muke da munafukai a cikin musulunci. Allah bai ɓoye wa manzon Allah ba akwai su, ya bayyana wa musulmi akwai munafukai. Munafiki shine me? Wanda ya shiga da baki shi musulmi ne, amma a zuci ba musulmi ba ne. Abin da Bahaushe ke cewa Musa a baki an Fir'auna a zuci. To haka wasu daga cikin Yahudawan suka zo su ma suka shigo da irin waɗannan niyoyin, da haka suka samu da aka ba su ƙofa suke zubo da guba cikin kwakwalen musulmi. Sai zama an fara bayanai, ana ta magana, ana ta bincike, ana ta bahasosi na ilmul kalam. Wa min tunda biqtilat al-muslimin bil firaq al-mukhtalifa min umam al-bilad al-maftuha, cikin al'umman garuruwan da aka yi al-futuhatul islamiyya, an yi fatahu kaza, fatahu kaza, fatahu gari kaza, tunda sahabbai sun fantsama a zamanin kalifofi, ana ta aika rundunonin fatahi, an ci garin can da yaƙi, an ci can yankin da yaƙi, an tafi ƙasashe, aka haka aka yi ta yaɗuwa. To wannan yana sa kaga inda aka je aka kai musu musulunci za su shigo da al'adunsu da sakafarsu da komai da komai da suke da shi, sun an tayo shi cikin dandazon da'irar musulunci. To wannan abin ya zo tun da an samu wannan musulmi sun buɗe garuruwa, an samu shigar ulama wal adayani wal mazahibil mutafarriqa min jihatin. Wannan a ɓangare guda kenan. A wani ɓangare kuma me ya faru bayan wannan? Wani falsafatu Yunan ila al-arabiyya. Ita ma falsafa daga Yunan yanzu tunda ilimi ne, an samu harkar ilimi a cikin musulunci kuma dama tana da mahimmanci. To ba a kuma ƙayyade mutane an tare su an hana su abu ba, amma buɗa musu hanya ne, an umarce su ne ma, an kora su ne, an ce tafaqahu fi dini. An ce musu aya ta ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. To wannan ya ba da dama a je a ta neman karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa utlubul ilma walau bis sin, yace duk nisan duniya ka je, a lokacin waje mai nisa a ce Sin ne, to ko can ne zaka je ka nemo ilimi. An buɗe ƙofar a tafi neman ilimi, da haka ba a gaba da shigowar ilimi cikin da'irar musulunci. Wannan yasa da aka samu ilimin Yunanawa da suke shekaru ɗaruruwa kafin haifar Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salatu wasalam, suna da sakafarsu da ilmominsu da manya-manyan malamansu da aka yi, wanda wasunsu sun tarbiyyantu a hannun annabawa ne, su malaman Yunan ɗin. To wannan yasa falsafa daga can sai aka kuma fara hidimar tarjamar ilmomi zuwa cikin yaren Larabci, tunda daga farko-farkon abin da aka yi a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kafa cewa Laraba su koyi karatu da rubutu. Kuma an yi wannan tun daga tsarin da ya na cewa an kama ribatattun yaƙi waɗanda sun iya wannan ilimin karatu da rubutu ɗin, aka fara koyar da musulmi, ana yanta waɗanda suka koyar da su. Haka sai zama ilimi na karatu da rubutu ya shigo cikin musulmi tun daga farkon musulunci. To wannan yasa haka sun samu dama sun yi nisa su ma a cikin harkar rubutu da karatu, sai aka fara tarjamo falsafa ta shigo cikin musulunci. Waɗancan Yahudawa da Nasara sun shigo cikin musulunci, da dukkan ma ɓangarori waɗanda ba su ba na al'ummun ƙasashe da aka ci garuruwansu da yaƙi, musulunci ya je, sun shigo musulunci da abubuwan da suke da shi. Ga falsafa ita ma an yi tarjamata an kawo cikin musulmi. Daka wani tunani ne wanda yake a can babu shi a cikin musulmi, yanzu ya shigo. Kaga kenan wannan yana hukunta cewa sabon aiki ya zo cikin musulmi. To Me ya faru? Sun da dama a zamanin khalifa na biyu aka samu alaƙa da yankin Sham da aka sanya Mu'awiya yana gwamna, sai zama ya alaƙa da su can ɓangaren Turawa ɗin. Aka ƙulla kai komo tsakani sosai, abubuwa suka yi ta haɓaka. To wannan kuma tun a zamanin khalifa na haka, cikin ƙarni na farko ne, ƙarshe ƙarshen ƙarni na farko aka samu wani abin ya nisa. To sannan sai kuma ya yi bunƙasa, bunƙasar da baka tsammanin ta. A yaushe? Fi ahadil Abbasiyin, a lokacin Abbasiyawa, bayan Umayyawa sun gama nasu, to Abbasiyawa kuma suka fi ma faɗaɗa harkar ilimi ɗin da harkar musamman tarjama ɗin da yawa. Ɗan abin da aka zamanin Umayyawa kaɗan ne, amma zamanin Abbasiyawa ya yi yawa sosai, an shigo an buɗe an yi ta yi. وانتشار البحث العقلي الفلسفي بين الباحثين من المسلمين من جهة أخرى. Tun daga wancan ga falsafa ga ta shigo cikin musulmi, suna ta bahasinta. Haka abu biyu, wa zuhuru tasawuf muqarinan lintishari al-bahth al-falsafi. A nan lokacin da falsafa ta shigo kuma a lokaci guda sufanci ya bayyana. Shi shine mai wasu ɓangaren musulmi waɗanda suke sun ɗauki ƙoƙarin gina ɓangaren ruhinsu da ƙoƙarin riyada da horar da kai da azabtar da kai wajen ƙoƙarin hana kai abin da rai yake so saboda samun tsabtace ruhi. Wannan lamarin shi ma yanzu ya shigo ya bayyana. Ga falsafa, ga sufanci, ga wancan ƙasas ɗin da ake zuwa Isra'iliyat sun shigo. Waɗannan kaga matsaloli yanzu sun fara taruwa. Yanzu tunanin musulmi dole ya sauya daga ɗan ƙaramin 'yar ƙaramar zamantakewa, 'yar ƙaramar al'umma wadda ba ta da matsaloli masu sarƙaƙiya, zuwa ga babbar al'umma da yanzu ta girma ta yi faɗi. Matsalolin da da babu su a tunanin Larabawa sun bayyana. Waɗannan kuma sun shigo, kuma dukansu a cikin musulmi suke yanzu waɗannan matsalolin. Naka aiki ya zama babba. Wata mailun nasi ila nailil ma'arif ad-diniya min tariq al-mujahada, shine abin da sufaye suke yi, war riyada nafsaniya duna al-bahs an-nazari. Su kuma sai sun saba da wancan ɓangaren na falsafa da suke bahasi na tunani da hankali. Su waɗannan su kuma a magana ce ta tsabtace ruhi da suƙalle shi da ƙwalƙwale shi fes don ilimi ya zo gare shi. Wani abu ne da yake da bambanci da juna. Wa baqa'un nasi min wa baqa'u jam'i minan nasi min ahli al-hadisi ala at-ta'abbud al-mahdh bil-zawahir ad-diniyya. A lokaci guda kuma wasu kuma an same su kuma sun fito da sunan su ne ahlul hadith. Yana ne ahlul hadith suke? Su kawai iya abin da aka ce an rawaito shi suke aiki da shi. Ko tafsiri ne su a nasu ɓangaren, iya abin da aka samu riwaya ta fassara musu aya shikenan abin da za su yi aiki da shi kenan. Ayoyin da babu wata riwaya da ta zo ta musu magana akai, haka za su haƙura su basu. Amma wa'yancan da suka zo da waɗancan buhuth kalamiya da ake ta yi a lokacin shigowar Isra'iliyat, na ma tafsiri ya tafi da hangen wannan ɓangaren. Kuma kowane ɓangare na mutane me suke yi? Ƙoƙarin su yi ƙoƙari su fassara ayoyi daidai da wannan tunanin nasu da aƙida da suke kayi ta tafi daidai, ba ta zamo ƙur'ani ya kore ta ba. To waɗannan su kuma sun ce kawai zahirin addini, duk abin da suka karanta suka ji a lafazansa haka zahirin ma'anar ka za ta shi kenan. Su kuma kalli waɗancan su kuma da suke tasawufi, sun abin da suka fi damuwa shine baɗi ne. Kalli karo yadda ya zamo, abubuwa sun sarƙaƙe, sun cunkushe, sun dame. Yanzu tafsirin da aka yi a zamanin matakin sahabbai na farko zai daidai da na yanzu?
Mas'alolin da suka zo yanzu sun yi wa can sun tafi, babu waɗannan tambayoyin. Ga tambayoyi da yawa yanzu sun faru, ba kawai tambaya ba, abubuwa zawahir sun bayyana. Zahir wata zahira ce sabuwa, ita sunan tasawuf, zahira ce sunan ta falsafa. Abubuwa sun zo sun hargitse wa mutane musulmi. Da haka malaman musulunci a zamanin suna da aiki wajen kuma kowaɗanne ɓangare da malamai suke. Da haka kowaɗanne malaman suna ƙoƙarin su fassara Alƙur'ani yadda ba zai karo da abin da suka tafi a kai ba. Kaga an samu aiki jajawur. Tafsirai za su zama kala-kala kenan daga nan, ɓangarori daban-daban, nau'o'i daban-daban sun ƙaru. To kaga tarihin yadda tafsiri ya faru da irin wannan sarƙaƙiyar. Yace an ikhtalafa al-bahisuna fi tafsiri fi masalikihim ba'da ma amila fihim al-inshi'abu fil madhahibi ma amila. Tunda wannan ɓangarorin ɓangarancin da kakkasuwar mazhab ɗin ya zo ya yi aiki a cikin mutane, ba yadda ka iya, dole an rarrabu, an kakkasu, tunani ya bambanta gwargwadon abubuwan da mutane suka fahimta a matsayinsu na malamai. To kaga tafsiri ya bambanta a wannan lokacin da wannan yanayin ya kakkasu kashi-kashi. Walam yabqa bainahum jami'un fi ra'ayi. Yace kai babu wani abu da zai haɗa su waje guda a matsayin ra'ayin da kowa ya yarda da shi in banda abu ɗaya, shine me? Illa lafzu la ilaha illallah wa Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan kalmar shahada ɗin ita ce kawai abin da yanzu kowa bai da saɓani da kowa a kanta. Amma waqtalafu fi ma'anar asma'i wa sifati. Amma an ka cire wannan, an ce la ilaha illallah ko to Allahu ɗin nan sunayensa da sifofinsa da duk akwai saɓani a kai. Mutane sun yi saɓani mabambanci sosai da sosai. Iya kalmar Allahu la ilaha illallah ɗin ita ce kaɗai ake da ittifaqi da ijma'in cewa ba saɓani a kanta. Amma al-asma'u, as-sifatu, as-sifatu zatiyya, as-sifatu fi'liyya, waɗannan dukkan sunan Allah akwai bambanci yadda mutane suke kallon sa, sun bambanta. Yanda mutakallimai suke kallo daban, falasifa ne suke magana daban, mutasawwifa ne suke magana daban, ahlul hadisi ne suke magana su daban. Allah nan lafazin Allah da ake da shi guda ɗaya, sunayensa da sifofinsa an bambanta a kai. Wal af'ali, ayyukansa ma an bambanta a kansu. Was samawati wa ma fiha wal ardi wa ma alaiha. Maganar menene sama ma akwai saɓani a kai. Su waye a cikin sama, me halittun cikin wannan, duk abubuwa ne da ake da saɓani a kai. Al-ard, ita ƙasa kanta, me ake nufi da ƙasa, ɗabaƙa nawa ce ƙasa, menene ma'anar ƙasa, duk da saɓani. Me akan ƙasa, duk saɓanin ya yi yawa, an yi ta saɓani akan waɗannan a cikin musulmi. Wal qada wal qadar, waɗannan mas'aloli na kalam, menene ƙaddara, mutane sun yi saɓani a kai. Wanda wannan abu ne mai sarƙaƙƙiyar gaske, cewa wanda ya ɗauka cewa haka Allah ya ƙaddaro abu kaza, sai bari a zo a yanka shi haka Allah ya ƙaddaro. Wanda bai da wannan ba yake da tunani falsafiyin tunani, zai ce ma hankali Allah ya ba mu aiki da shi. Sau nawa yana ce mana afala ta'qilun cikin alƙur'anin sa mai girma. Ce me yasa afala tatafakkarun, afala tadabbarun alquran. Wannan duk zai ce masa ya za ka zauna ka shirka ce haka ne, menene ma'anar kadara, me ake nufi da kadara, me abin zai zama kadara, me abin da ba kadara ba, me ne yi wa kaina, me Allah ya aiko min shi. Aka dinga samun matsalolin da za a yi ta bahasi a kansu da yawa. Kaga waɗannan za su jawo binciken ilimi da yawa fiye da zamanin sahabbai waɗanda suke su ba su da wannan damuwar, kwata-kwata ba su da wannan matsalar. Haka aka yi tafiya fil jabri wat tafwid wat thawabi wal iqabi wa fil maut, kai har mutuwa, menene mutuwa, ya lamarin mutuwa yake, albarzakh, in an mutu ina ake zuwa, duk wannan duk saɓani ake da shi akai. Wal ba'th wal jannati wan nar, in ya za a tashi mutane, da wannan jikin za a tashi, da wannan jiki za a tashi, duk harkar saɓani mai zurfin gaske ake da shi. Wuta da aljanna din maganar su suma ina suke, menene ma'anar wuta, menene ma'anar aljanna. Sahabbai ba su da wannan matsalar. Amma waɗannan zamanin ƙarnin biyun, ƙarni na biyun ne yadda kaga aka cika da matsaloli masu sarƙaƙiyar gaske, masu damuwa. Ya kake tsammani malaman tafsir da su a lokacin?
Khalidina fiha da Allah ke faɗa a wuta da aljanna, duka waɗannan ya maganar take? Aiki ne jajawar a ciki. Ya ce wa bil jumla, a dunkule dai, fi jami'i ma tamassuhu al-haqa'iq wal ma'arif ad-diniyya, an yi saɓani a duk wani abu da yake da alaƙa da al-haqa'iq da ilimin addini, dukkan ma'arif addini, duk abin da yake da alaƙa koman kaɗan ɗinsa da alaƙa da ita, akwai saɓani a kai. Fatafarraqu fi tariqil bahthi an ma'ani al-ayati, dan haka sai aka samu saɓani da tafarruqi da rarrabuwar kai wajen binciken ma'anar ayoyin Alƙur'ani, shine tafsiri. Kaga inda saɓanin tafsiri ya faru shine rarrabuwar kai da aka samu bisa waɗannan abubuwan da suka bayyana a cikin musulmi. Wannan yasa aka samu tafsirai bila adadin, ɗaruruwan littafin aka rubuta a matsayin littafin tafsiri. Ya za ka yi da wannan? Saboda wani abin dole ne ya zo, dole zai ba da saɓani. Saɓani yana zuwa kuma kowane yana so ya bayanin ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani ko dukkan Alƙur'ani bisa yanda shi yake fahimtar aƙidarsa. Matsalar da muka samu kenan, kowa da tunaninsa zai je tafsiri, ba da Ƙur'ani zai zo ya gyara tunaninsa ba, da tunaninsa zai tafi kan tafsiri, zai tafi kan Alƙur'ani zai fassara shi. Ya ce to fatafarraqu fil bahsi an tariqi ma'ani fil bahsi an ma'ani al-ayati wa kullun yatahaffazu ala matni ma ittakhadahu min al-madhhab wa tariqa. Abin ta shine kuma kowa ya riƙe abin da yake da shi, tunanin nan nasa, aqidan tasa, fikiran nan tasa, da ita zai tattare ɗunguma ya je kan Alƙur'ani ya ce to Alƙur'ani me zaka ce akan wannan? Ko kuma ya ce bisa wannan tabarau ɗin da sa nake kallon abubuwa, ayan nan haka nake ganin ta, wannan ma haka nake ganin ta, waɗannan haka nake ganin su. Sai zama malaman sun je kan Alƙur'ani ne da tunaninsu da kuma hangen da suke da shi da aƙidarsu. Sai su buɗe ayoyin suna magana, kowane zai ƙoƙari ya fassara aya gwargwadon yanda ba za ta soke shi ba, ta kore shi ba. Wannan shine abin da ya faru. To idan haka ne, haka dole a samu tafsirai babu iyaka ba adadi, kuma kowanne zai kafa maka hujja da aya. Aka samu wasu kuma fa'ammal muhaddithuna faqtasaru ala fa'ammal muhaddithuna faqtasaru ala tafsir bir riwayat. Su kuma muhaddisai, malaman hadisi, suka takaita cewa kawai abin da aya ta zo, duk aya da ta zo inda riwaya a fassara ta, in ba riwaya sai a batta. Kowane ɓangaren mutane suna da wannan. Mun ishara wata ran za ka ji a tafsir bil ma'sur, aya da riwaya. Kuma muna da shi a shi'anci, muna da al-burhan. In ka je ka ga gaba ɗayansa, duk aya da ya kawo akwai riwaya da take da ita. In aya babu riwaya akai, ba zai kawo a cikin tafsirinsa ba, shiru zai yi. To wannan a taƙaice shine abin da ya jawo mana kakkasuwa da yawaitar tafsirai. Amma ya kamata a zo a je a yi tafsiri? Malaman tafsiri ya kamata su yi tafsiri? Ya kamata ne kowa ya je shi da tunani da kwakwalwarsa khaliya, ba komai, abin da ake cewa khaliyar zihni zai je. In ya je khaliyar zihni, sai ya je ya saurara, ya ce ya kai Alƙur'ani, me kake cewa? Ba kuma in zo in ce ga kayan da na zo da shi Alƙur'ani, gyara mun waɗannan ba. Wato ga tunanina, ga aƙidata, daidaita mun, so ka tattaro mun aya ka saita mun in tafi da kayana ba. A'a, mutum zai zo ne ya ce me kake cewa? Abin da ake so da kai kawai kyautata tunani, ka zo ka zama ka san tartibin tunani, kana da mantiq, ka san ma'anar hankali, me aikin hankali, falsafar ka ta nuna maka, kana da ilimin fahimtar yaren lugal arabiyya mubin da Qur'ani ke da ita, sai ka je ka san nahawunsa, ka san balagarsa, ka san fasaharsa, ka san majazinsa, ka san kuma ta Qur'ani, ka san nasikinsa da mansukinsa, zahirinsa da baɗininsa, ta'wilinsa da tanzilinsa, da komai da komai ka sani, sai ka je ka zauna ka je tafsiri ko ka yi tafsiri. Idan ba da wannan ba abin da zai yiwu. To wannan ya sanya har a kowane yanayi akwai tafsiri, a kowane yare akwai tafsiri. Mu ma da Hausa akwai karatun tafsiri da ake yi. Karatun tafsiri, kada mu manta mun ce karatun tafsiri da tafsiri daban.
Tafsiri shine mutum ya yi tafsiri ɗin ya zama mujtahidin rubuta tafsiri, amma mai karatun tafsiri shine abin da ake yi, wanda shi ma muka ce abin da mu kuma yanzu abin da muka gaba ɗaya wannan kwanaki 30 shine bayanin shimfiɗar da ta kamata mai karatun tafsiri ko mai sauraron karatun tafsiri ya yi. To a zahirin magana, Alƙur'ani da yake ba na lokaci ɗaya ba ne, na dukkan lokaci ne, na dukkan rayuwa ne. Ga wanda yake son tafsirin Hausa a taƙaice, musamman da wanda yake bin mazhabin Imamiya, ba mu da wani tafsiri da ya fuskanci Alƙur'ani yake yi daidai yadda ya kamata. An kiyaye cewa Alƙur'ani na zamani ne gaba ɗaya, ana tafsirin koyaushe, sannan ana tafsirin da la'akari da menene waɗannan wanda suka san Alƙur'ani, wanda su ne suke kaiwa gare shi, suka san shi baɗinsa da zahirinsa, waɗanda ya masu su ne almutahharuna, bisa la'akari da abin da in an samu daga gare su ake tafsiri shine. Naka kowane abu akwai inda za a je a samo shi. Wannan ya zama kamar ishara ce ga cewa in ka san waɗannan bayanan da za mu yi na shimfiɗar ka je ka ji karatun tafsiri, to kuma ga irin karatun tafsirin da za ka je ka saurara wanda zai haska maka Alƙur'ani ina ya dosa, ina ake so ka je, kuma fikirar da Alƙur'ani ke tafe da ita ba da tunanin wata mazhaba ba, ta fi kusa da yawa a cikin wannan ɓangaren. Muna fatan wannan kwanakin da muka yi muna ta bayanin waɗannan shimfiɗoɗin su zama sun haska mana hanyar mu je mu samu karatun tafsiri mu saurara. In Allah ta'ala ya tsawaita rayuwar mu, la'alla mu zo wata shekarar a ci gaba da yin karatun shi tafsiri ɗin bisa wannan la'akari da muka ce za mu yi dogara da shi karatun tafsirin Almizan da At-Tasnim, da kuma wanda za mu iya cewa mun ƙara, mun samu ƙara tafsirin Nur. Amma dai yanzu wannan shimfiɗoɗin su ne muka yi ƙoƙarin muka yi ta yi a wannan wata ɗin da ya zama mun shimfiɗa mun haska wanda yake jin Hausa. Idan zai saurari meye ma'anar karatun tafsiri kuma ya ya kamata ya je, menene Alƙur'ani yake nunawa, kamar da muka nuna shi Alƙur'ani ya yake da kuma karatun tafsirin da ya kamata a je. Ba da ɓata lokaci ba za mu taƙaita saboda lokaci ya ƙure. Muna fata Allah ya sanya wani abin da muka yi ya amfanar da mu duniyarmu da lahiranmu, ya zama hanya ga waɗanda za su saurari karatun tafsiri a ko'ina suke da Hausa, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.